Walam yati shay'un min zalika min Allah, wani abu kan bai taba zuwa daga Allah na halitta shirka ba. Allah bai taba halitta shirka ba. Allah bai taba cewa ai shirka ba. Har ya ce was'al man arsalna qablaka min
واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون.
Wato har Allah sai da ya kai ma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam was'al man arsalna, ka tambayi waɗanda muka aika gabanin ka min rusulina na manzanninmu, aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun, shin mun taba sanya wani wanda ba Allah rahmanu bai zama abin bauta wanda ake bauta? Ka tambaye su ka jiya. Annabi ya ce wallahi la asalu ahadan, wallahi kowa ban tambaya. Ya ce kowa ban tambaya, na yadda baka taba sanya wani abin bauta wanda ba Allah. Ya ce ba sai ya tambaya ba, ai ya yarda da labarin da Allah ya bashi. Saboda haka irin bauta wani wanda ba Allah ba kan shi kan bai zo daga Allah ba. Walaysa lahum bi hujja, kuma mushrikai ba su da hujja ga bauta wani da suka yi wanda ba Allah ba. Wala ilmun, kuma ba su da ilimi, ba su da hujjatun, ba su da ilmun. Ayi tabarbi ilimi wanda ake lura da shi. Don ilimin da ake lura da shi, qala Allah qala rasulu, shi ake lura da shi. To ba su da ko guda daga ciki. Illa al-aqaid at-taqlidiyya, sai dai aqida ta abin nan ta gargajiya, ta koyi da uwaye, ta koyi mina abaihim, wato da babanninsu, wayanda abin nan na suke cewa ga uwaye sun ka gani. Wa hum masa abin nan masa masabdaru, wa hum abin nan na masanadu fiha ala shay'in, wa hum masanadu fiha ala shay'in, su ba su dogara da komi, su uwayen ba su dogara da komi ga shirka da sun ka kaga min ilmi na ilimi ba. Babu wani isnadi tabbatacce gare su na shari'a, son rai ɗaya na suke bi. Wa ma lil zalimin bi ishraki min nasira, azzalumai wayanda sun kai shirka da Allah ba su da mai taimako, yamna'u anhu azab Allah, wanda zai kare azaba Allah gare su. Saboda haka da zaran mutum yayi abin da yayi shirka, duk alaƙar da tsakani da Allah kowace iri ya yanki, kowace iri ya yanki. Saboda haka Allah ya ce mushrikai kan ba su da wanda zai taimake su, shi dai Allah ba zai ba su gudunmawa ba. Ko kaga a wasu sun samu wani abu, to ta lalace, ba wani abu na ba, ka jira ɗaya ka gani nan gaba kaɗan abin gushewa zai yi. Al'amari ba zai tabbata ba sai in mutum ya bi Allah. Shi adda duniya, shi adda lahira, ko bai ta ga wani ba gare ba bai samu. Wa idza tutla.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Kuma su mushrikai dama koyaushe wanda duk ya zan mushriki to baya da nahin gyarawa. Ko karatu aka yi wurin da zai ji kuskure ɗaya haka ba da, bai buɗe wurin da zai gyarawa. Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, ya an ka karanta musu ayoyinmu na alqur'ani bayyanatin, wayanda an bayyana ay zahiratin, wayanda suke bayyane, tam abin na ayoyin da tamna'u an ibadati ghairillah, wanda ka hana su gabauta wani Allah, to yanzu ana jawo hada, yanzu suna tashi su yi ta maganganu. Wa an ittiba'i ma laysa lahum fihi ilmun, kuma an ka karanta ayoyin da ka hana musu su bi abin da ba su da masaniya gare, wato wani abin bauta wanda ba Allah ba. To da ka karanta irin wa'annan ayoyi yanzu ta arifu fi wujuhil ladina kafaru munkara, kana gane kyama ga huskokin wa'anda aka hirai, wa'anda aka hirai da an ce kafirci bai da kyau, wa'anda an mushrikai da an ce mushrikanci bai da kyau. Idan ka dibi huskokin su kana ganin sun ginci, ai al-inkar la, kana ganin suna kyama wa'annan ayoyin. In ka shekara karatu kana cewa abin nan sallah, a gyara sallah, a gyara azumi, a gyara zakka, a gyara hajji, ba su faɗa da kai. Amma da ka ce abu kaza shirka ne, Abu kaza shirka ne, to yanzu kana ganin alamar kyama ga huskokinsu. Ai atarahu, alamomi ne mina karaha, na kyama, wal abusi, kaga suna gince huska haka. Yakaduna yasduna bil ladina yatluna alaihim ayatina, sun yi kusa su yi jimƙa su haɗa da bugu ga wannan da ke karanta ayoyin waɗanda sun kace a bashirka. Su ba magana gyarawa suka yi ba, inda duk an kace ma mutum ya zama mushriki, ba magana gyara ya kai ba. Dama ya san shirka ai Allah bai son ta, kuma kowa shiga shirka ai ya san hadarinta. Don cikin ku duk wanda ya samu 'yan kuɗi ne ya buɗe account, ran nan sai ya taho ya iske an ɗiba, an abin da signature irin tashi an ɗiba. Ya tambayi manaja kaka an ka, ya ce ba abokinka da kuka zo nan ba, ai shine ya kawo wannan. Ya aka yi to ka bashi? A'a, bari a kirawo shi. Aka kirawo shi, ya ce to ai kai aboki ka san tare da kai muka zo, ba mu adda ba, ai kuɗin mu na mu biyu. Tsakaninka da Allah kana yadda kana cewa sai manaja ya biya ka, don me zai zo ya ɗiban ma abu? To kaga shirka ka ɗiba ya ɗiba, ba cewa ya shi ɗaya adda ba, cewa ya ku biyu adda, kace ba ka yadda ba, kai ɗaya adda, kai ɗaya adda abinka. To ka gani ai ashe kai ma ka san shirka ba ta daɗi. Rutsawa ɗaya na kakai kana yin shirka da Allah. Ka taho masallaci ka yi sallah, in an jima ka ce Allah ya gafarta ma, in an jima ka yi tuntube ka ce Dan Fodiyo, ka gama biyu. Kuma ka san kai yanzu in ka tai inda matarka ta ce mai gida barka da zuwa, kana nan sai wani ya taho kuma ka ji ta ce mai gida barka da zuwa.
Akwai matsala.
Ka san akwai matsala, don ba kai da a shirka da kai. Amma shi Allah gashi ka ce mai Allah ho, ka ga sai masallaci, ka to ka ce Dan Fodiyo ho, duk ibadu addu'a guda ta, duk kowa Allah na. To kun ga abu na wanda kowa ya sani, ba abu na wanda a ɓoye ba, kowa ya sani. Illa dai shi wanda duk ya zurhi ga waɗannan abubuwa, to haka yake, wanda kun ka ji Allah ya faɗi, da an ce abin bai da kyau yanzu yana gince fuska, kuma ya yi kusa ya kama wannan da ya karanta ayoyin nan da bugu. Ay yaqauna fihim, sun yi kusa su haɗa ga masu karatun ayoyin nan na cewa ba a shirka, bil badashi, su kama su, su yi ta bugun su, kamar su kama su ba su kashi inda suna iyawa. Allah ya ce to qul, ka ce, afa unabbi'ukum bi sharrin min zalikum, kuna so in ba ku labari da wani abu wanda yayi wannan sharri? Ai bi akrahi ilaykum min alqur'ani, ya ce kyamar ga suka wa qur'anin da aka karanta aya ta ce ka ai shirka, ya ce to kuna so in ba ku labari na abin da ya shi kyama gare ku, wanda ya qur'anin ga almatalu alaikum, wanda ake karanta muku kuna kyama, wai dan me aka ja ayoyi a ce ba a shirka? Ku kawai kuna ja ayoyin kahiran dori kuna aza mana. To in ka ce qur'ani an ja ayoyi an kafirta ku da ayoyin dori, to ga wannan ayoyin yanzu wanda sun ce kai musulmi na. Eh, don a bajja ma ayoyin dori, eh, ka kawo na yanzu wanda sun ce kai musulmi na. To babu, duk na dori na, don haka samu wata hujja baka da wata. Duk na dori na, da wanda ya ce kai musulmi na, da wanda ya ce kai kahiri na, duk na dori na. Allah ya gafarta mana. Duk dai rashin ta faɗi in mutum bai da nihin gyarawa, shi yasa kake ji ana ta wa'annan abubuwa. Allah ya ce to annaru, wuta ita ta zama abin kyama wurin. Wa'ada Allahu alladhina kafaru, Allah ya yi alƙawarin ta ga waɗanda sun kai imani. A kafaru, Allah ya alƙawarin ta ga waɗanda sun kai kafirci, ba waɗanda suka yi imani ba. Ya yi makahirai alƙawarin wuta, bi anna masirahum ilaiha, cewa lalle makomarsu zuwa ga wuta su kahirai. Wa bisal.